Yi duka zai yi shi a cikin awa 1, awa 1 da rabi, awa 2 ya kammala. Zai juyo, zai dawo, muƙaddara ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, duk inda shida take ya dawo wannan ƙasa. Kaga an yi sallar isha da shi, kuma gashi za a yi sallar subahi da shi, ko kuma ya dawo an yi sallar subahi. Kaga wannan ba wani abu ne wanda yake abin mamaki ba, 'yan uwa. To saboda haka duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gudanar da shi akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan abin imani ne kawai, mai imani zai yi imani da shi. Mu dai mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kowa da abin da Allah ya jarrabe shi. To mu dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce mu ne da soyayyar manzon Allah, kuma madalla da wannan jarabta wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana, domin kowane abin haihuwa akan haife shi ne. Amina tamu, Allah ya sanya mata albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu samu kaka wacce take mai albarka. Allah ya yalwata wa al'umma Annabi Muhammadu abinci. Allah ya ɗauke wa kowannen mu nan kunci da damuwa wanda yake cikin zuciyarsa. Duk wanda ya zo wannan mazauni yana da wata buƙata a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna roƙo a gurin Allah Tabaraka ashe Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa Shehu Malam Sani Ɗandume da dukkan alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haskaka makwancinsa, ya haskaka makomansa. Allah ya mai da kabarinsa riyadul jannati. Allah ya haskaka wannan zawiya tasa. Allah ya haskaka zuriyarsa. Allah ya haskaka ɗalibansa dan alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kada Allah ya kauda haske a cikin wannan gida, khalidan talidan ila an yarisa Allahu al-arda wa ma. Allah bai ba mu Shehu Malam Sani Ɗandume ba, ƙila da duk ba mu taru a wannan waje kamar haka ba. Ba mu shi da Allah ya yi da abin da Allah ya ɗarsa a zuciyarsa, shi ma ya ɗarsa a cikin zukatan 'ya'yansa da almajiransa, ya sa masu wannan, gashi su ma sun rayu a kai, gashi kuma suna kai su bar wa bayansu su ma su ɗora a inda suka tsaya. Wannan alhamdulillahi, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore wa al'umma shugaba wanda yake mai daɗin kai, su ma sai su zamo masu daɗin kai. To muna roƙo a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya jaddada wa shehi rahama, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Sahabban shehi, Allah ya jaddada masu rahama. Bayan shehi baki ɗaya tun daga khalifa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jaddada masu rahama dan alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙo a gurin yan uwa mu karanci Fatiha ɗaya, Kul huwallahu 11 da basmala, Salatul Fati uku. Allah ya kai ladan harufan ya zuwa ga ruhin shehi. Allah ya kai ladan harufan ya zuwa ga ruhin Shehu Malam Sani Ɗandume da sauran sahabban shehi.
Kai, ja ƙafanka, in ka mun ɓanna sai ka biya ni.
Salatul Fati, alam nashrah da iza ja'a. Yan uwa namu na wannan gida wanda suka shirya wannan taro, tun daga kan Sayyid Alhaji Muhammad Al-Amin har zuwa ƙasansu da shauran ɗaliban malam, tun daga kan irin su Malam Talha har zuwa ƙasansu baki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ladan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake baiwa waɗanda suka shirya irin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wannan lada, domin da ba dan su ba da ba mu taru haka ba, da ba mu taru haka ba, da ba mu samu wannan alkhairi ba. To saboda haka muna gode masu. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Muna gode masu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu da namu.